A barkamu da wuni, barkamu da kasancewa a daidai wannan lokaci, al'ummar duniya baki ɗaya. A da farko suna wannan shiri, shiri ne mai suna Tarihin 'Yan Mazan Jiya, wanda muke tattaunawa da 'yan dambe masu tasowa wadda duniya suke yi da su yanzu, da kuma tsofaffin 'yan dambe waɗanda yake sun riga sun kwan biyu sun daina yi, kama zuwa ga masu gidajen dambe da kuma a sifota 'yan kallo. Ɗan dambe idan yana son ya tura ƙorafi zuwa ga mai gidan dambe ko kuma mai gidansa, to ƙofa buɗe take. A mai gidan dambe shi ma yana son ya tura ƙorafi zuwa ga ɗan dambe, ƙofa buɗe take. So idan ma kana son ka tura ma ɗan dambe ka kuɗi, baka da numban shi, to ƙofa buɗe take, dama ta samu, za ka iya kiran wannan namba tamu a wannan wadda take kan bidiyon nan. Idan ka ɗauki wannan namba ka kira mu, ka turo kuɗi ta ɓangaren mu, in Allah ya so duk ɗan damben da kake son a ba za a ba shi. A yau mun yi wani babban kamu. Bahaushe ya ce waƙa ga bakin mai ita ta daɗi. Bahago, barka da wuni.
Barka ka dai.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya gajiya, ya wasa?
Wallahi alhamdulillah.
Ya lokaci?
Mun gode Allah.
Bahago, tsawon daɗewa ban taɓa ganin ka Ogere ba. Wannan shine zuwan ka na farko Ogere ko da ma dai ana zuwa?
Gaskiya wannan zuwa na shine na farko a Ogere.
Kafin mu je cikin shiri gadan-gadan, ya kamata ka gaya ma duniya sunanka.
Ni na farko sunana Bahago Umaru.
Bahagon Umaru Mugu ko Bahagon Umaru Cando?
Bahago Umaru Cindo.
Bahagon Umaru Cando. Wane ɓangare yake buga ma dambe?
Gurmada.
Gurmada yake buga ma dambe. Kai ɗan asalin wace jiha ne?
Ni ɗan asalin Kebbi.
Kebbi wane ƙaramar hukuma?
Koko Besse.
Koko Bishi ko?
Koko Besse.
Bese. Hillanci ne dai kenan. Ka san ni ba ni jin Hillanci. To babu ga ka cikin garin Ogere, inda jiya na fara ganin ka, kuma gaskiya daga jiya na ga cewa kai, ƙungiyar nan ta Ogere ta ɗauko shahararren ɗan wasa wanda yake gaskiya an kwan biyu gaskiya ban ga hatsabibin ɗan wasa ba irin ka. Saboda jiya irin kuwar da an ka rinka yi cikin gidan wasan nan, gidan wasa kamar ya ɓarke da kuwa a lokacin da daga kuna wani ɗauki ba daɗi, wani gumurzu da yake yi da kai da Sadiq Shagon Bahagon Manca. Inda ake ganin Shagon Bahagon Manca Sadiq gaba ɗaya kamar gidan ana ganin kamar ya musu fintin ƙau. Gaba ɗaya ɓangaren naku na Gurmaɗa bigewa yake, bigewa yake yi, amma jiya sai ga an ga kora shi kake yi har cikin 'yan kallo. Kawai dai ƙaddara faɗuwa Allah bata kamo yau bai faɗi maka, amma dai wasan ku gaskiya ya yi kyau. Kuma an yi lafiya, an tashi lafiya, alhamdulillah an samu alkhairi. Dama kun saba dambe da ba shi Sadiq?
Sadiq mun saba dambe.
A wani gari?
A Alaba muka je damben kofi na buge shi.
Damben kohi?
Damben kohi na buge Eh.
Ka bige shi a Alaba? Shi kuma kisa nawa ya ma?
Shi kisa ɗaya ne.
Kai kai mai nawa?
Na yi mai ɗaya.
Ɗaya da ɗaya ake?
Ɗaya da ɗaya muke da shi.
Akwai aboki ne Dogon Musan Kaduna wanda wasu suke kira da Dogon Fijo. An saba yi?
Gaskiya ba mu saba dambe da wannan ba.
To tsoro ne haka ji?
A tsoro ba. Ai ka jiya na kamo shi. Ya ce dare ya yi, na so shi ma ya ji zafin hannuna, in ji zafin hannunsa.
Akwai 'yan dambe waɗanda suke da niyyar tahowa Ogere, wanda ba sai na kama maka sunansu ba. Akwai ɓangaren Jamus. Ɓangaren Jamus wani saƙo za ka aika gare su domin su san cewa kana Ogere?
Ina Ogere sun sani. Duk wani mai dambe ya san waye ni. In dai bai sani ba yana jin labari.
In bai sani ba tambayi mai gida ne To ɓangaren kudu ba?
Ya tambaye mai gida ne. Ɓangaren kudu su ma sun sani. In ba ka ji ka tambaye mai gidanka. Ko in kai yaro ne mai gidanka ya sani.
Bahago wanda cika baki.
Ba cika baki.
Akwai Ramadan, uban faɗa.
A
An saba haɗewa?
Ban saba haɗewa da shi ba. Yaro ne dai ya buge ni ba rama ba gaskiya. Bahago Ramadan.
Bahago Ramadan ya buge ka?
Ya buge ni.
A wani gari?
A Ibadan.
Ka ɗauki fansa?
Ban ɗau fansa ba. A lokacin da na so ɗaukan fansa, to wata ƙaddarori suka faru suka yi dambe da abokina. A yayin ne abokina Allah ya mashi cikawa.
Ok, wanda ya Bahagon Cindo kenan.
Bahagon Cindo.
Allah ya masa rahama. A yanzu wani irin buri gare ka da Ramadan idan Allah ya haɗa ku?
Gaskiya ne. Ni burina kawai in Allah ya haɗa mu in ga na buge shi.
Alasan, akwai Alasan Garkon Bahagon 'Yan Sanda, wanda an ga ya bige Mai Takwasara kuma ya bige Sarki Garko. Kai bai ci Garkuwan Cindo ba, amma ya bige Garkuwan Cindo Irin bugun da ya kamata a ce ku 'yan baya idan kuna nan ku ya kamata a ce ku yi mai wannan garkuwa.
Gaskiya ne.
Me saƙonka ga Alasan?
Gaskiya ne, Alasan saƙona a gare shi, ya jira lokaci, muna nan zuwa shi ba sai mun ci mai da ya yi ma masu gidajen mu sai mu yi mai haka nan.
Ina za ku yi?
Duk inda ta haɗa mu da shi.
To ba ka gudun Alasan ya ji wannan saƙon naka shi hau mota ya iske kawai gire?
Ya isko ni mana, a jira ya riƙe da shi.
Kawai iske kawai gire ka ce ba ka da lahiya ko kuma ka ce eh.
A ai ba magana rocewa. Da in ce ma ɗan dambe ɗan uwana eh ban da lafiya ko na ji tsoron su. Gara mu yi in buge ni ya kai ya buge ni.
Bahago, a wani kisa ne ka saba yi a gidan dambe wanda idan ka tuna da kisan nan da ka wa abokin damben naka har gobe yana baka tausayi?
Gaskiya eh, ita ce kisan da na yi ma Garkuwan Goje.
Garkuwan Goje a wani gari?
A Ibadan.
Ya ɗauki fansa?
Eh, ya rama.
Da wanda ka yi mai da wanda ya ma, wani ya fi muni?
Gaskiya wanda na yi mai yafi. Ni sai da aka ɗaga shi, ni kuma ni na ɗagar da kaina.
Bahago, na san ba za a rasa ba, saboda kowa ake wa haihuwa ana mai mutuwa. Kai wani irin kisa ne an ka saba yi ma wanda yake kila an yi ma wannan kisa kawai da kai dai ka riga ka san ka taka dambe, amma ko da ka Ahmad sai dai ka ji ana faɗin ka buga ƙafafunka ƙasa, tsaya da tsaya da ƙafafunka, tsaya da ƙafafunka? Wani irin kisa ne an ka saba yi ma?
Gaskiya ita ce kisan da Silaka ya mini.
Silaka ba ɗan Najeriya?
Eh.
A wani gari?
A Ibadan, shi ma dambe koyi ne, dambe mu biyu da shi. Mun yi dambe na farko ba kisa, amma ni har rauni na yi mai. Aka kwana biyu aka maimaita damben sannan ya buge ni.
Yanzu nawa nawa kuke da Silaka?
Gaskiya ɗaya ya yi min, bai mai ko guda ba. Gaskiya yanzu shi ne nake da haushi ne, shi ne nake da haushi ne saboda ya buge ni ba rama ba.
Shiwa?
Shi Silaka, Silaka.
Ya bige ka baka rama ba?
Eh, gaskiya yana da haushi.
Ya kuke da Bahagon Zayyanu?
Bahagon Zayyanu mai gidana ne.
Akwai wani cika baki da 'yan dambe ka yi wanda kuke cewa duk wanda ya bige kan mai gidanku sai kun bige kai ne.
Gaskiya ne.
To Bahagon Umaru, ina ƙara tuna ma akwai jan aiki gabanka wanda yake an bige kanka, abin yana zuciyanka yana ɓanna ma rai, baka rama ba. Kuma an bige kan mai gidanka, abin yana zuciyanka yana damun ka, baka rama ba. To akwai aiki gabanka. Ka saba bin Silaka a garin da yake zaune domin ka ɗauko wannan fansar?
Gaskiya ban saba bi ne ba, amma ina son na bi shi, dama ne ban samu ba. Don yana yanzu a garin Lagos, yana Alaba.
Da Ogere da Lagos ba wani nisa, tafiya ce wadda bata wuce ta awa 1 ba.
Gaskiya ne.
Wannan fansar tunda kana tunanin za ka iya ɗaukata ko kuma abun ne yana ci ma tuwo a ƙwarya, da Lagos da nan duka ɗaya ce. Ka fa Silaka ya ji ka ya ga cewa ka kwan biyu a Ogere baka je ka same shi ba domin ka cika burinka, ya biyo ka gidan damben Ogere.
Ai ya san kowa ni Silakan, ya san kowa ni. Ya ji zafi hannuna, na ji zafi hannun shi. Amma shi ai ya sani sai da ya je injuri da mun kai wannan dambe.
A dan
Dan Allah, dan Allah. Ni zan je gida je aiki ne. Ina zo muna jira da aiki.
To, Bahago, mun gode da ba mu wannan lokacin da kai. Idan dama ta ba mu za mu ƙara neman ka, Bahago. Tunda dai kana cikin garin Ogere.
Ina ma kowa fata alkhairi.
To yayi.